السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المستمعون الكرام، اسمي حليمة معاوية من مدرسة ترتيل القرآن، حكومة محلية طنجة، ولاية خشنة.
Amincin Allah su tabbata a gare ku da rahamarsa da albarkarsa ya kuma saurare na masu karanci. Suna na Firdaus Adam daga makarantar Madrasatu Tartilil Qur'an Danja da ke karamar hukumar Danja ta jihar Katsina.
الموضوع هو ما هو أفضل وأنفع بين علم التوحيد وعلم الفقه كما قال أخي الكريم.
Aka ce bagiran tattaunawar mu shine wanne ne yafi falala kuma yafi amfani a tsakanin ilimin tauhidi da kuma ilimin fiqh, kamar yadda ɗan uwana mai girma ya faɗa.
وأنا اخترت أن علم الفقه أو الشريعة هو الأفضل وهو أم لسائر العلوم الدين الإسلامي مع قوم علم التوحيد أساسا.
So ni na zaɓi cewa ilimin fiqh ya fi ilimin tauhidi falala kuma shine jagora a cikin dukkan ilimomin addini, tare da cewa ilimin tauhidi shine ginshiki kuma shine jagora.
أولا، ما هو علم الفقه أو الشريعة؟
Abu na farko, to ma menene asalin abin da ilimin fiqh ya kunsa? Menene ma gundarin abin da ake ce ma ilimi na fiqh ko kuma a ce ilimi na shari'a?
لغة الفقه يعني الفهم. قال الله تعالى: قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول. قول 91 آية.
To a yaren Larabci idan aka ce ilimin fiqh ko a ce ilimi na shari'a, to alfaham, yani alfaham, abin da yake nufi shine fahimta. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, qalu ya shu'aib ma nafqahu kathiran mimma taqul, suka ce ya kai Shu'aib, ba ma fahimta da yawa abubuwan da kace faɗa, a cikin suratul Hud aya 91.
اصطلاحا العلم بالأحكام الشرعية العملية المكتسبة من أدلتها التفصيلية.
Amma a shar'ance ilimin fiqhu ko ilimi na shari'a da hukunce-hukuncensa ilimi ne wanda ake aiki da shi daga wanda aka samu na daga dalilai mabambanta.
هو علم يهتم بالأحكام الشرعية العملية المتعلقة بعبادة الله مثل الصلاة والصيام والزكاة.
Shine shi ilimi ne wanda ake fahimtar hukunce-hukunce waɗanda suka rataye da ibadojin Ubangiji. Aka ce mithlu salati, misalin sallah, wasu yani da azumi, wasu zakati da kuma zakka.
ومعاملات الإنسان مثل البيع والشراء والزواج والطلاق.
Aka ce da kuma mu'amalolin mutane, mithlul bai'i wa shara'i, misalin saye da siyarwa, wa zawaji wa talaqi, da aure da saki. To duk a cikin ilimin fiqh ake sanin yadda kake sanin yadda za ka yi sallah, azumi, zakka, da kuma yadda za ka gyara mu'amalolinka a tsakaninka da mutane, kamar tsakaninka da wanda kake siya a gurin shi ko yake siya a gurin kake saida mishi, misalin dai aka ce haka siyar da siyarwa, da kuma yadda za ka yi aure a shar'ance, da wanda aka ce ka aura namiji da wanda aka ce ka aura mace, da kuma yadda za ka yi saki a shar'ance. Komi ilimin fiqh duk ya koya mana waɗannan abubuwa.
يساعد المسلم على معرفة كيفية أداء العبادات.
Sannan ilimin fiqh yana taimakon musulmi akan yadda zai gyara ibadarsa.
والتصرف في الحياة اليومية بما يرضى الله.
Da kuma jujjuyawar rayuwar yau da gobe, da kuma abin da Allah ya dan maka duk na cikin rayuwarka.
وقال بعض العلماء: علم الفقه هو العلم الذي يعنى بفهم الأحكام الشرعية العملية من أدلتها التفصيلية.
Wani sashi na malamai suka ce, Ilimin fiqh huwa ilmu alladhi yu'na bi fahmi al-ahkam ad-din bi fahmi, huwa ilmu yahtamu bil ahkam ash-shar'iyya, ilimi ne wanda yake sanya fahimtar hukunce-hukunce al'amaliyat min adillatiha at-tafsiliyya, na daga dalilai mabambanta.
ويشمل العبادات والمعاملات وكل ما يتعلق بتنظيم حياة المسلم وفقا لأوامر الله سبحانه وتعالى.
Sannan duk a cikin ilimin fiqh aka ce wa yashmalu ibadat, ya taro dukkan ibadoji, wal mu'amalat, da kuma mu'amaloli, wa kullu ma yata'allaqu bi tanzimi hayatil muslimi, sannan wanda yake rataye da tsara rayuwar musulmi, wa faqan li awamirillahi subhanahu wa ta'ala, wanda ya daidai da umarnin Allah madaukakin sarki.
وهو من العلوم الأساسية التي يحتاجها المسلم في حياته اليومية.
Sannan yana daga cikin ilmomi, sannan yana daga cikin manya-manya, sannan yana daga cikin ginshiƙan ilmomin da musulmi yake buƙata a rayuwar shi ta yau da gobe.
ثانيا، أهمية علم الفقه.
Aka ce abu na biyu duk a cikin muhimmancin ilimin fiqh, ahammiyatu ilimin fiqh, muhimmancin ilimin fiqh.
أولا، معرفة كيفية عبادة الله بشكل صحيح.
To aka ce abu na farko a cikin mahimmancin ilimi, sai kuma aka ce awwalan, abu na farko, ma'rifatu kayfiyati ibadatullahi bi shakalin sahihin, san yadda zaka bauta ma Ubangijinka da ingantaccen tsari.
علم الفقه يبين كيفية أداء العبادات مثل الصلاة والصيام والزكاة والحج وفقا للشرع.
Ilmin fiqh yubayyinu kayfiyata ada'il ibadat, yana bayyana yadda zaka bauta ma Ubangijinka, mithlu salati, misalin sallah, wasiyami da azumi, waz zakati da kuma zakka, wa baqal shar'i, wanda kuma ya daidai da shari'a.
ثانيا، تنظيم حياة المسلمين.
So har yanzu dai muna cikin ahammiyatu ilmin fiqh, wato mahimmancin ilimin fiqh. Mun kawo abu na farko shine ma'rifatu kayfiyatu ibadatullahi bi shaklin sahihin. To ga kuma abu na biyu duk a cikin ilimin fiqh, shi tanzimi hayatul muslimi, tsara rayuwar musulmi.
يشمل الأحكام المتعلقة بالمعاملات مثل البيع والشراء والزواج والطلاق والعقود والقضاء مما يضبط العدل والحقوق بين الناس.
Wa yashmalu bi ahkami muta'allaqatu bil mu'amalat, aka ce ya tattaro dukkan hukunce-hukunce da suka rataye da mu'amaloli. Aka ce mithlul bai'i wa shara'i, misalin saye da siyarwa, wa zawaji wa talaqi, da aure kuma da saki, wal uqudi, da alƙawura, wal qada'i, da kuma hukunce-hukunce, wa min ma da adili, da kuma abin da ya tattaro adalci, wal huquq bainan nas, da kuma adalci da kuma haƙoƙi a tsakanin mutane. Aka ce misali na saye da siyarwa, kai da abokin cinikayyarka ka mishi adalci, kada ka cuce shi. Ka san duk abin ka baya da kyau, amma ya zo ka saida mishi ba tare da ya sani ba, kuma ka anshi kuɗin shi, ka cuce shi. Ranar lahira dole ne Allah ya muku hisabi. Aka ce mithlul bai wa shara'i wa zawaj wa talaqi, da kuma yadda aka ce kai aure a musulunci da yadda aka ce kai saki. Aka ce wal qu'udi, da kuma alƙawura. Kada ka kasance mai yawan karya alƙawari. Idan ka kasance mai yawan karya alƙawari, to kana ɗaya daga cikin siffa ta munafukai, saboda shi alƙawari yana matuƙar girma mutum. Idan ya kasance yana riƙon alƙawari, to za ka same shi yana da mutunci da daraja a idanun mutane. Saba alƙawari yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke zubar da mutuncin mutum a idanun mutane.
ثالثا، حماية المسلم من الوقوع في الحرام.
Abu na uku duk a cikin mahimmancin ilimin fiqh, aka ce himayatul muslimina liwuqu'i fil harami, yana kare mutum daga aukuwa a cikin haramun.
معرفة الأحكام الشرعية تساعد المسلم على تجنب المحرمات وأداء الواجبات.
Sanin hukunce-hukunce na shari'a yana taimakon musulmi akan guje ma haramun da kuma yin abin da yake wajibi a gare shi.
رابعا، تحقيق الاستقامة في الحياة.
Tabbatar da daidaito a cikin rayuwa.
قال الله تعالى: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها. الجاثية 18 آية.
Aka ce tahqiqul istiqamati fil hayati, tabbatar da daidaito a cikin rayuwa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ce, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'aha, sannan muka dora ka akan wata hanya ta shari'a, to ka bi ta. To kun ji fa, duk da cewa an san da ilimin tauhidi, amma Allah yake ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mun dora ka akan wata hanya ta shari'a, to ka bi ta, sannan ka riƙe ta, za ta taimaka maka sosai. A cikin suratul Jafiya aya ta 18.
خامسا، تيسير الحياة الدنيوية والأخروية.
Wallazi sa'idu muslim
علم الفقه هو الذي تساعد المسلم على اتباع الشريعة في كل تفاصيل حياته.
Ilimin fiqh yana taimakon musulmi akan bin mataki-mataki na rayuwa.
خامسا، تيسير الحياة الدنيوية والأخروية.
Yawa, abu na biyar kuma aka ce sauƙaƙa rayuwar duniya da kuma ta lahira.
فضل علم الفقه يعرف المسلم ما يحل له وما يحرم عليه مما يصعب عليه في اتخاذ القرارات في حياته.
Da falalar ilimin fiqhu musulmi yake sanin abin da ya halatta a gare shi da kuma abin da ya haramta a gare shi. Kuma yana daga abin da yake sauƙaƙa rayuwar musulmi shine ya riƙi matabbata a cikin rayuwar shi.
ثالثا، أقوال العلماء في أهمية علم الفقه.
Zantuttukan malamai, ko kuma zai ce tattaunawar malamai akan muhimmancin ilimin fiqhu.
الإمام الشافعي قال:
Imam Shafi'i ya ce,
من تعلم الفقه عظمت قيمته، ومن تعلم الحديث قويت حجته، ومن تعلم القرآن شرف قدره.
Aka ce man ta'allama al-fiqh azmat qimatahu, duk wanda ya ilimin fiqhu kimarsa ta girma, wa man ta'allama al-haditha qawiyat hujjatahu, duk kuma wanda ya ilimin hadisi to hujjar shi mai ƙarfi ce, wa man ta'allama al-qur'ana sharafa qadaruhu, duk kuma wanda ya ilimin al-qur'ani gwargwadon sa ya ɗaukaka.
يبين هنا أن الفقه يرفع مكانة الإنسان بين الناس لأنه يتعلق بفهم الدين وأحكامه.
Lalle wannan yana bayyana mana cewa ilimin fiqh yana da ɗaukaka darajar mutum a tsakanin mutane, domin shi yana da alaƙa da fahimtar addini da kuma hukunce-hukunce.
الإمام أحمد بن حنبل قال:
Imam Ahmad bin Hanbal ya ce:
الناس إلى الفقه أحوج منهم إلى الطعام والشراب، لأن الطعام والشراب يحتاج إليه في اليوم مرة أو مرتين، والفقه يحتاج إليه في كل وقت.
Aka ce annasu ilal fiqh akhadhu minhum ila ta'ami wa sharabi, zuwa buƙatar mutane ga ilimin fiqh ya fi buƙatar su zuwa ga abinci ga abin sha, domin shi abinci da abin sha a wuni ana buƙatar su ne sau ɗaya ko sau biyu, shi kuwa ilimin fiqh a kowane lokaci ana buƙatar musulmi ya kasance tare da shi.
الإمام أبو حنيفة كان يطلق على الفقه اسم الفهم في الدين، وقال: من لم يعرف أحكام الدين لا يستطيع تصحيح عبادته ولا معاملاته.
Imam Abu Hanifa ya kasance na laƙaba ma ilimin fiqh wani suna alfahamu fi din, wato fahimta a cikin addini. Wa qala, sai kuma ya ce man lam ya'rif bi ahkami ad-din la yastati'u tasihu ibadati wala mu'amalati. Duk wanda baya da ilimin fiqh to baya da ikon inganta ibadarsa, haka kuma baya da ikon inganta mu'amalolinsa.
الإمام ابن القيم قال: الفقه حياة القلوب، وبدونه تكون الأعمال بلا روح.
Imam Ibn Qayyim ya ce al-fiqh hayatul qulub, ilimin fiqh shine rayuwar zuciya, wa biduni takunu al-a'malu bila ruhin. Idan kuma aka ce ba ilimin fiqh to dukkan ayyukan ka za su zama matattu ne, ma'ana ba su da rai, tunda baka san yadda za ka yi ma ibadar ba, baka da ilimin fiqh, baka san yadda za ka yi sallah ba, baka san yadda za ka yi azumi ba, baka san ma yadda za ka yi zakka ba bare kuma hajji, sannan baka san yadda za ka gyara mu'amalolinka tsakaninka da mutane ba, tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninka da matarka, tsakaninka da makwabtanka, tsakaninka da 'yan anguwarku, tsakaninka da 'yan garinka, da ɗalibanka, da malamanka, duk baka san yadda za ka yi mu'amala da su saboda baka da ilimin fiqh.
رابعا، فضل علم الفقه من القرآن والسنة.
Aka ce falalar ilimin fiqh a cikin Alƙur'ani da kuma sunna.
من القرآن.
Daga Alƙur'ani.
قال الله تعالى: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين. التوبة 122 آية.
Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce falaula nafarun min kulli firqatin minhum qa'ifatun yatafaqahu fid din. Yace idan banda wasu mutane daga cikin kowace runduna, to a cikin su za a samu waɗanda za su tsaya su dinga fahimtar da addini. Wato abin da ake nufi a nan shine saboda girma da ilimin fiqh yake da shi, ko in ce ilimi na shari'a, za a tafi yaƙi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce to bai dace a tafi yaƙi duka ba, ya kamata a samu waɗanda za su tsaya su dinga fahimtar da addini.
يحث الله المسلمين على طلب العلم الشرعي وتفقهه في الدين.
Allah madaukakin sarki na faɗaitar da mu zuwa ga ilimin shari'a da kuma fahimta a cikin addini.
من السنة.
Na daga sunna.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Duk wanda Allah yake nufin shi da alkhairi to ya fahimtar da shi addini. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi.
يدل الحديث على أن تفقه في الدين علامة على إرادة الله الخير للعبد.
Hadisin nan yana nufin fahimtar addini to alama ce wadda Allah yake nufin bawa da alkhairi.
خاتمة. علم الفقه من أهم العلوم الشرعية التي لا غنى للمسلم عنها، لأنه يضمن سلامة العقيدة والعمل معا، لأنه يبه الطريق الذي يسلكه المسلم لتحقيق رضا الله سبحانه وتعالى والنجاة في الدنيا والآخرة.
Aka ce khatima, a taƙaice ilmul fiqh, shi dai ilimin fiqh huwa ilmun ya
من أهم
min ahammul ulum ash-shari'ati allati la ghina lil muslimi anha. Aka ce ilimin fiqh yana daga cikin muhimman ilimomi na shari'a wanda babu wani musulmi da zai wadatu da su, li'annahu yadman salamatu aqidati wal amali ma'an. Sannan shi kuma ilimin fiqh ya tattaro dukkan wata kubutacciyar aqida, li'annahu yudahu tariqan alladhi yasluku wal muslimu tahqiq Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan shi ilimin fiqh yana buɗe hanyar da musulmi zai shiga domin tabbatar da yardar Allah madaukakin sarki, wannan za ta fi duniya wal akhirah, da kuma samun tsira a duniya da kuma lahira. To a nan nake tabbatar muku cewa duba da ayoyinmu da muka kawo hujjoji da hadisai cewar ilimin fiqh ya fi ilimin tauhidi falala da kuma amfani, domin a cikin ilimin fiqhun nan za ka san yadda za ka yi ibadarka, Tun daga kan sallah, azumi, zakka da kuma hajji. Sannan ka gyara mu'amalolinka tsakaninka da mutane waɗanda kuke saye da siyarwa, tsakaninka da 'ya'yanka akwai adalci, akwai haƙƙi a tsakaninka da ɗaɗanka, ɗanka yana da haƙƙi a kanka, kai ma kana da haƙƙi a kan shi. Sannan mata tana da haƙƙi a kan mijinta, miji yana da haƙƙi a kan matar shi. Komi da komi dai da kusa ne na mu'amala, ilimin fiqh duk ya tattaro mana, da kuma yadda aka ce kai aure a addini, da kuma yadda za ka yi saki, da ma kai wani irin macen ma da aka ce ka aura duk akwai, da kuma irin mijin ke ma da aka ce ki aura duk akwai a cikin ilimin fiqh. Shi yasa nake fahimtar da ku cewa ilimin fiqh ya fi ilimin tauhidi muhimmanci da kuma falala a cikin ga musulmai baki ɗaya. Sai a haka nake ba ku shawarar ku nemi ilimin fiqh, ku neme su kamar da kuke neman abincin ci da a kullum da kuma abin sha. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.